Lamari fa ya ɓaci, lamari ya ɓaci. Shugaban ƙasar Chad fa yana nan yana tura sojoji tafkin Chadi, yana tura sojoji tafkin Chadi, tafkin Chadin Nijar da Najeriya. A yanzu haka ba a san iya dubunnan sojojin Chad da suke wannan yankin ba. Suna nan sai kashin 'yan Boko Haram suke yi, sai kashe 'yan Boko Haram suke yi. Suna nan a yankin Karanga, yankin Gadira, yankin Lelewa, a Kaulawa da kuma yankin su Kaukiri, abin da ya kama har Mar har Shuwara. Gabaki ɗaya sojojin Chadi ne sai kashe 'yan Boko Haram suke yi. A labaran da yake zuwa mana ma, akwai masunta waɗanda suke zuwa kamun kifi wanda alatilas alatilas suke bin dokokin Boko Haram, suke zuwa suna kama kifi a wannan gurin, wanda Zulum ya je mai da garuruwansu a kusa da tafkin Chadi. Bai karɓi tafkin Chadi ba, ya mai da garuruwansu irin su Abadan, su Damasa, irin su Doron Baga, su Baga da sauran garuruwan nan. Alatilas suke zuwa, alatila suke zuwa su bi umarnin Boko Haram, su ɗauke su kai su cikin tafkin Chadi su kama kifi. Yanzu an kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba, wanda Zulum da sa hannunka da sa hannunka. Shi yasa da muna gaya muku, muna ce muku cewa Zulum ɗan Boko Haram ne, Zulum ɗan Boko Haram ne, ba kwa yadda. Yanzu gashi bai karɓi tafkin Chadi ba, ya mai da garuruwa na tafkin Chadi. Alatila suke bin umarnin Boko Haram, alatila suke bin umarnin Boko Haram. Yanzu sun shiga suna kamun kifi, ba a san adadin wanda aka kashe ba, wanda ba ji ba su gani ba, 'yan masunta. Yanzu gwamnatin Chadi ta ɗauko kashe 'yan Boko Haram kaɗai. Yanzu Jukkunawa da suke zuwa kamun kifi, da Jukkunawa da Nufawa na yankin Kaduna wanda suke zuwa kamun kifi yankin tafkin Chadi ɓarayin Nijar, yanzu ana maganar an kashe sama da 1,000 wanda ba 'yan Boko Haram bane, masunta ne wanda suke zuwa kamun kifi. Ɓangaren Lelewa, ɓangaren Gadira, ɓangaren Karanga, ɓangaren tafkin Chadin Nijar, gabaki ɗaya yanzu sojojin Chadi ne suke ta bama wuta. Shugaban ƙasar Chadi ya bada umarnin kwana 25, baya buƙatar ya ga 'yan Boko Haram tsakanin yankin tafkin Chadin Nijar da yankin tafkin Chadin Najeriya da yankin tafkin Chadin sa. Daman yankin tafkin Chadin nasa a tsaftace yake, babu inda 'yan Boko Haram suka karɓa. Yanzu gashi nan ragargazar Boko Haram yake yi ta sama da ta ƙasa da ta ruwa. Su kuma idan suka shiga, daman ba Hausa suke ji ba, ba Hausa bane, kuma ba 'yan Najeriya bane, ba 'yan Nijar bane, ba 'yan Najeriya bane. In dai suka ga mutum a wannan gurin, ba ruwansu da masunci, ba ruwansu da 'yan Boko Haram, kashewa suke. Sun kashe 'yan Boko Haram sun fi 1,000 zuwa 2,000 a wannan gurin. Sun kashe masunta, masunta ba a san iya adadin wanda suka kashe ba. A yanzu haka yankin Nijar, waɗanda suke masunta, waɗanda suke takawa da kafa, wanda suka tsira, ba a san iya adadin wanda suke karɓar magani a asibitin Bosso da Diffa da Gegime ba, ba a san adadi ba. Yanzu me ya kawo irin wannan abun? Idan kuka san cewa guri babu lafiya, me za ku mai da talakawa? Ba ku ba su kuɗi ba, ba ku ba su abinci ba, ba ku tsaftace musu. Wa'annan 'yan daudin sojojin Najeriya ne za su kare ku? Wa'annan 'yan daudin sojojin Najeriya ne za su kare ku? Yanzu ga shugaban ƙasar Chadi ya aukace, baya buƙatar Boko Haram a tafkin Chadi, baya buƙatar ya ga 'yan Boko Haram a tafkin Chadi, kuma ya bada kwana 25 sai ya tsaftace tafkin Chadi, amma fa shi kaɗai. Najeriya tana kallo, Nijar tana kallo, sun bai shi shi kaɗai sai fatattakar su yake. Ina laifin ku tashi kuma ku taimaka? Ina laifin yankin sojojin Nijar kuma ku kutsa ku je ku yanki, ku karɓi Gadira, ku karɓi Karanga, ku karɓi sauran garuruwan tafkin Chadi? Ina laifin sojojin Najeriya kuma ku kutsa yankin Damar Masara da yankin Marishuwaran Madayi, kuma ku kutsa ku je ku karɓa mana? A'a, kun rabu da shi shi kaɗai. To wallahi zai iya, wallahi wannan ɓarayin zai iya. Wannan karan ya ɗau alƙawarin sai ya kori 'yan Boko Haram a yankin tafkin Chadi, kuma wallahi sai kun ji kunya, wallahi sai kun ji kunya, sai kun ji kunya wallahi. Yanzu gashi nan kashewa ake yi. Ni ba kashe Boko Haram din ne ya bani haushi ba, masunta waɗanda suke zuwa daga Hadeja da waɗanda suke zuwa daga Kaduna, Jukunawa, da waɗanda suke zuwa Alatilas saboda wahala da talauci ya sa suna zuwa su bi umarnin Boko Haram din fa, su ɗauke su kai su kama kifi. Su ma yanzu ba a bambancewa, kashewa suke yi. Yanzu sojojin Chadi sun haukace yadda kuka san tururuwa, yadda kuka san zuma, yadda kuka san mai, sun lulluɓe yankin tafkin Chadi. Kawai kisan 'yan durin uwa suke yi, shegu, kisan makiya Allah, makiya Annabi suke yi kawai, kisan azzalumai suke yi waɗanda suka sama da shekara 15 da sa hannun 'yan daudin gwamnatin sojojin Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya, da sa hannun su aka ajiye su a wannan gurin. Yanzu gwamnatin Chadi ta ɗauko kakkaɓe su ga baki ɗaya. Allah tsine muku shugabannin Najeriya, Allah tsine muku shugabannin Maiduguri, Allah tsine muku, ku ne 'yan Boko Haram ɗin. To yanzu gashi nan an je an taɓo gidan rina. Yanzu aka fara gaji ana zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ana cewa su dakata. To wannan karan Ya ce ba zai dakata ba sai ya kawo ƙarshen tafkin Chadi, sai ya tsince wa'annan 'yan ta'addan masu kashe musulmai, masu kashe danginsu da 'yan uwansu, masu jawa addinin musulunci baƙin jini, masu amfani da addinin musulunci ana tsarar addinin musulunci. Ya ce sai ya ƙarshen su. To yanzu ga 'yan Najeriya, wasu daga 'yan Najeriya suna kawo Majalisar Ɗinkin Duniya suna cewa su dakata. Shi kuma ya ɗau alƙawarin kisan sojojinsa da aka yi da kisan mutanensa da aka yi, sai ya rore su ga baki ɗaya. To yanzu yana ne yana hauka. Yanzu duk wanda suka san cewa Jukkunawa ne, da wanda suka san cewa Nufawa ne, da wanda suka san Hausawansu suna zuwa yankin tafkin Chadin Nijar suna kamun kifi, da wanda suke zuwa yankin tafkin Chadin Najeriya suna kama kifi, to su je su tuntube su. Sojin Chadi ba sa bambancewa, kisa kawai suke yi. Ubangiji Allah.